Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina Abil Qasim al Mustafa Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Jama'a masu kallon mu wanda muke tare da ku a wannan tasha ta Wilayat a cikin wannan shiri namu mai albarka na fararen dare, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wanda a wannan dare muke tare da babban malami wanda shine Sheikh Muhammad Darul Hikima, wanda yake babban malami ne daga cikin malamanmu da muke alfahari da su, waɗanda suke karatu a cikin wannan birni na Qum. Muna matuƙar fa'idantuwa da su. Shine yau muka ga cewa ya kamata mu gayyato shi musamman domin mu tattauna da shi a cikin wannan shiri namu, wannan shiri kuma naku mai matuƙar farin jini da albarka, wato fararen darare kenan. Don haka yanzu za mu je mu yi wa malam sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Algafata malam.
Assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, to alhamdulillah, kamar yadda muka ce muku muna tare da malam, gashi mun gabatar muku da shi. Yanzu mu tafi kai tsaye cikin wannan shiri namu wanda sunansa dai shine kamar yadda kuka sani, fararen darare. To a cikin wannan shiri muna da tambayoyi masu tarin muhimmanci wanda ya shafi nahiyar mu ta Afirka gaba ɗaya, kuma musamman wato Najeriya kenan, wanda za mu tattauna wato waɗannan tambayoyi da za mu yi wa malam su kenan insha Allah. Da fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri. So akramakumullahu, muna ƙara yi muku barka da zuwa wannan shiri namu na fararen darare. To alhamdulillah, algafata malam, kamar dai yanda kuka sani cewa wannan nahiya tamu ta Afirka wata nahiya ce mai tarin muhimmanci, mai tarin albarka, wadda mutanen da ke cikinta ma wasu mutane ne na musamman. Duk da ana ganin mu baƙaƙe, amma lallai wasu mutane ne da Allah ta'ala ya ajiye a cikin wannan yanki na musamman, wanda za ga su akan kansu mutane ne masu zaman lafiya a tsakaninsu, suna zaune cikin kwanciyar hankali. Abin da ya dame su suka tasa a gaba kawai shine menene? Shine abin da ya shafe su. Duk abin da bai shafe su ba sukan nisance shi. Na haka za ga cewa ainihin mutanen Afirka, ainihin yadda muke rayuwa, muna wata rayuwa ne mai ingantacciyar rayuwa ta zaman lafiya da taimakekeniyar juna a tsakaninmu. To don haka yau algafata malam za mu tattauna wato abin da ya shafi wannan ɓangare din kenan, wanda da farko tambayar da za mu so mu yi maku shine makircin makiya akan wato wannan nahiya tamu ta Afirka kenan, wato irin makirce-makircen da suke ta ƙoƙarin ƙullawa, wanda za mu ga tun daga lokacin zuwan turawa mulkin mallaka har zuwa abin da ya shafi zamansu, har zuwa barinsu nahiyar tamu kenan da sunan sun bari a wato a zahiri kenan, sannan kuma abin da ya kawo game wato abin da suke aikata dai na makirce-makirce a wannan nahiya tamu. To algafata mala, wannan tambayar da ita ce za mu so wato a tattauna akan ta, mu ji menene mahangaku, me kuka fahimta, me za ku wato ƙara yi wa su al'ummar mu bayani dangane da abin da ya shafi wannan kenan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله بارئ الخلائق أجمعين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام خاتم السفراء المقربين، العبد المؤيد والرسول المسدد، حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم مصطفى محمد، وعلى آله آل الله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، سيما بقية الله في أرضه، روحي وأرواح العالمين له في الله.
آمين.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, sarkin da ya hada mu a wannan bagire mai albarka, kuma muna kaddamar da sallaman mu zuwa ga dukkan al'umma annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hakikatan wannan tambaya da aka yi, idan muka koma baya lokacin da makiyan mutunci, mu bar ma batun musulmai tukun, suka yi yunkura shi ka mai da hankalinsu a nahiyarmu ta Afirka.
Na'am. Na'am.
Abinda ke bakanta ma mutum rai shine mu musulmai ba mu fahimci wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Akan haka ba mu kulawa da ayyuka wayansu ababai da manzon Allah yake aikatawa da wayansu maganganunsa.
Na'am.
Amma su makiya da suka fahimci cewa wannan mutum ma'asumi ne, dukkan abin da zai fada da abin da zai aikata lalle da izinin Allah yake yi.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan in za mu faɗaɗa wannan binciken, wannan bahasin, za mu gani a cikin musulmai ne aka samu wayansu ba su fahimci annabin ba. To inna matsalan ya zo kenan sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Alaihi wasallam. Na'am.
Kaga ma'aiki salawatullahi wa salamu alaihi, farkon bagire da ya bari aka fara hijira shine ita ce Afirka.
Na'am.
A wurin makiya suka fahimci cewa wancan kara ta Afirka akwai abu, sai sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya dube hannunsa a wurin.
Na'am.
Abu haka ba, ai ga gari garuruka da yawa, amma me yasa ma'aiki bai ce aje wurin ba, sai ce aje Afirka.
Na'am. Na'am, bai ci aje gurin ba. Na'am.
A wurin suka fahimci cewa mutanen wannan bagire, yani Afirka, wayansu mutane ne babu shakka za su karɓi wannan manzo da hannu biyu ba da wani matsala ba.
Na'am. Na'am.
Sai sa za ka ga Afirka mu ba da yake aka kawo na musulunci ba, mun shiga musulunci ne da son ranmu da zabenmu muka shiga ba, ba da ƙarfi muka shiga musulunci ba.
Gaskiya ne fa. Na'am. Nan gaskiya ne. Gaskiya ne.
To sai al'umma ba su kula da wannan kara ta namu ta Afirka ba. To inna matsalan su makiya sun je gefe can suna aiki, ya za mu yi kada mutanen wannan bagire surki wannan manzo da hannu biyu
Na'am. Gaskiya ne. Wannan manzo. Na'am, subhanallah.
salawatullahi wa salamu alaihi.
Assalamu alaikum. Na'am.
Idan sun roki sama da hannu biyu, ya zamana ba za su fahimce shi yadda ya kamata ba. To ni a nawa ganin a wurin suka fara. In ba haka ba yau idan mutum ya zamna duba, ya kamata a ce yau kasan nan ta Ethiopia a ce musulmai suka fi yawa wurin, kuma musulmai suke da ƙarfi wurin.
Na'am. Na'am.
In ka shiga wurin kawai nan daula ta ce musulunci.
Gaskiya ne wannan.
Amma me yasa abin ba haka ba ne?
Lallai gaskiya ne wannan sosai.
Yau in ka je Ethiopia za ka ga Yahudawa suke da ƙarfi wurin.
Subhanallah. Na'am.
Me ya kawo haka?
Gaskiya ne.
Saboda musulmai ba su kula ba me yasa manzon Allah ya zabi wannan bagire, suka saura zabne.
Na'am, gaskiya ne fa.
Yahudawa da yake su suna fahimta, sun san akwai wani sirri wurin, sai suka je suka yi aiki wurin.
Akwai wani sirri gurin, gaskiya ne fa.
Yau ka je Ethiopia su ne.
Na'am, gaskiya. Subhanallah, gaskiya ne fa.
Idan lamarin ya zama haka, ba Ethiopia kawai ba, sauran ƙasashe na Afirka da yake bakin fata suna wurin, manzon Allah ya san wayannan mutane za su karɓe sa da hannu biyu.
Na'am, gaskiya ne.
Sai sa ya kamata mai a yi aiki a kansu.
Ai aiki a kansu, gaskiya ne fa.
Sai sa aka fara kulla muna sharri tun wannan lokacin ila yau kaza zuwa wannan rana.
Na'am, gaskiya ne.
Sai sa talauci ka zo an bar mu cikin talauci, cikin jahilci.
Ya ƙare Afirka.
Don idan aka ƙyale mu, zuciyarmu zai mai kiblanmu shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, gaskiya ne fa wannan.
To inna aka fara muna wannan sharrin kenan zuwa wannan ranar da muke ciki.
Na'am, subhanallah.
Sai sa yau kake gani, ina ji wasu shekaru da ya wuce
Na'am.
sun zamna sun ce Afirka ya kamata ta zabi abu ɗaya. Imma Afirka, dukkan ƙasashen Afirka su zama mai masihai yan nasara, ko kawai dai su zamna ba su da addini, amma ba musulunci ba.
Yawwa, na'am. Ba su da addini kawai. Na'am, subhanallah, subhanallah.
Sai sa idan muka koma cikin biye-biyenmu za mu ga Pope ma ya ce wai shekara 2000 ya kamata Afirka mai kawai a ce ba batun musulunci, kawai masihai ne, nasara ne Afirka.
Yawwa. Ya zama babu musulmi. Subhanallah.
To she kafin wannan shekara musulunci Afirka mai ya bunkasa, ya faɗa da ya fi mai
Na'am, ya fi bunƙasa da faɗaɗa a cikin wato yanki ɗin kenan.
yankin kenan.
Na'am, gaskiya ne fa.
To yanzu ya za a yi?
Na'am, gaskiya ne. To.
Tun da dai wannan Programin da suka ajiye muna bai yi ba. Gashi kuma kullum musulunci ci gaba yake.
Ƙara faɗaɗa yake ba tare ma da su musulmin sun mai da hankali wajen yaɗa shi ba.
Kali ya da musuluncin ba.
Eh, gaskiya ne fa wannan.
To nan kake fahimtar mu zukatan mutanen Afirka da manzon Allah ya ce aje wurin, ya san abin da ya gani.
Na'am, gaskiya ne.
Amma musulmai ban fahimci wane ne manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sai sa zaka samu wani yana ci maka manzon Allah mutum ne kamar sauran mutane. A'a malam, kai musulmi kake gani, Yahude ba haka yake ganin manzon Allah ba.
Baya ganin manzo kamar sauran mutane, gaskiya ne, gaskiya ne fa.
A'a, maganan manzo ya san wannan maganan sama ta fito.
Na'am, gaskiya ne.
Kai ne kake ga manzonka haka nan. Sai sa zaka gani wasu ruwayoyi ta manzon Allah suna zama kai su bincike kai, sun san wannan magana bai yin saboda san zuciya.
Gaskiya ne fa.
Amma sai aka samu cikin musulmai suna cewa ai yana hushi wani lokaci ya idan ku haka kuke siffanta manzon ku, to ka sani ba Yahude ba haka yake ganin manzon ka ba.
Na'am,
Na'am, ya fito ya zagi manzon Allah ya menene, amma ba yana gan shi wannan mutumin muka ƙyale
gaskiya ne.
iliminsa da tunaninsa ya faɗaɗa a cikin duniya, to mu Yahudawa ba mu da me, ba mu da musuguna.
Na'am, ba mu da matsuguna.
Akan haka suka yi aiki har wayo kuma suna cikin wannan aiki.
Gaskiya. Suna cikin wannan aikin, gaskiya ne fa.
Sai sa yau dukkan musibu da muke ciki ba Afirka ba, dukkan duniya asalinsa wayannan mutane ne.
Waɗannan gaskiya ne.
To kamar yadda muka yi zance cewa a farko musulunci, karni na farko ta musulunci, an samu wayansu musulmai da yake ba su fahimci manzon Allah ba, suka ta siffanta manzon Allah da wayansu sifa. Yau kuma akwai wayannan mutane.
Akwai waɗannan mutanen gasu nan sun fitini dukkan duniya ma gaba ɗaya.
To sai suna wani abu da suke taimaka ma Yahudawa don cimma hadafinsu ba manufansu, amma ba su sani ba.
Gaskiya ne. Gaskiya. Na'am, gaskiya ne fa. Kuma ma gafarta mala, abun bakin ciki ne za ga cewa su Yahudawan sukan yi ƙoƙarin ba su gudunmawa da taimako wajen me, domin ya zama cewa wannan inda suka wato tasa abin da suka tasa gaba suna aikatawa din, sun san cewa zai taimaka wajen ruguza musulunci da ruguza al'umma.
Na'am, haka. Na'am, sosai.
Don haka bari ma su tura masu ko makami ko dukiya ko su ma yi masu magani da abin da ya kama da haka.
Komi komi, na'am na'am, komi.
Akwai wannan matsalar tabbas malam.
Saboda shi wayannan mutanen suna taimaka ma Yahudawa ne. Kuma shi ba Yahude abin da yake so ne, yana son a tashi ran da ba za a ji ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ba.
Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Akan haka mutum ya kamata ka waye kai musulmi. Imam Sadiq salamatullahi wa salamu alaihi yake cewa al'alim bi zamanihi la tahjum alaihi lawabis.
Na'am, gaskiya ne.
Ka san wani zamani kake rayuwa, wanga gudunmuwa da za ka yi ko zancen da za ka yi ko wani rawan da za ka taka, shin musulunci za ka yi ma hidima ko makiyan ma'aiki salawatullahi wa salamu alaihi za ka mai hidima?
Gaskiya ne fa. Gaskiya ne fa. Na'am. Sallallahu alaihi. Gaskiya ne fa.
Kaga in mutum bai waye ba, bai san abin da ake ciki ba, sai ya je na taimaka ma makiyan ma'aiki amma bai sani ba,
Na'am, bai sani ba, shi yana ganin ma ƙoƙarin ya gina wato shi koyarwa annabin yake, alhalin kuma yana rugurguza ta ne.
ya gina. To yana ruguguza shi ne.
Na'am, gaskiya ne fa.
Saboda shi kai mutum ya kamata mai wannan zamanin ka waye. Yau da yawa musulmai da hannunsu me ake bugun musulunci,
Ake bugun ga wannan, tabbas haka ne ƙwarai ko malam sosai.
amma saboda jahilci ba su sani ba.
Na'am.
Mutum ya je yana wani abu bai san wake bayansa yake wannan abin ba.
Na'am, gaskiya ne fa.
Ya kama mutum ka waye, ka zamna ka yi tunani.
Gaskiya ne.
Sabili da haka wannan ababen da ke faruwa a wannan yankin namu, tun da farko Yahudawa su suka kawo mana wannan, amma abin da ke bakanta ma mutum rai sai aka samu wasu musulmai a yau suna taimaka musu akan wannan.
Na'am. Na'am, gaskiya ne fa. Gaskiya ne fa wannan.
Na'am,
Na'am, subhanallah. Haka ne. To shi yasa kamar wato daga cikin abin da kuka faɗa din yanzu za mu iya ganin haka.
na'am,
Misali akwai kamar a Najeriya kenan za ka ga musamman ƙungiya da aka ƙirƙiro ta Boko Haram, wadda ake cewa misali wai wata ƙungiya ce kafaffiya wadda bincike ya tabbatar da cewa mai ƙirƙirar ta aka yi, aka kai ta wannan yankin domin a cimma wasu manufofi da wannan ƙungiya.
na'am, na'am.
Wato malam, magana da kuka shine ta gafalan musulmi. Za mu ga haka a ciki inda za ga cewa lallai akwai wasu 'yan yanki ɗin waɗanda an san su, an san iyayensu da garuruwansu da komai, amma me sai ga cewa suna cikin abin da ake yi ɗin. Kuma mutum ne zai je ya kashe 'yan uwansa, ƙila ma ya je ya kashe maƙotan gidansu a matsayin me shi, a matsayin cewa nan wai me yake yi, yana ƙoƙarin gina musulunci ne. In hakan ne, ka gani, wato yana aikata wani abin da yana rugurguza musuluncin ne, wanda ta baya bai san wane ne yake izo shi ta baya ba.
Zai ga mutum kila da gemu, ya sha gemu, ya ɗauka menene, ya ɗauka wani babban malami ne wanda ya zo na sunna, ya zo yana ɗora shi akan daidai.
Haka ne, haka ne.
Kila kuma wani bayahude ne, bakin bayahude ne na inda kuka faɗa, wato na Ethiopia kenan.
Eh,
Ka gani, shi aka ɗauko aka sa masa gemu, ko kuma ya bari gemu ya fito masa buzu buzu, sai zama me, sai ya zama aka kai shi nan, shi mai kare sunna ne, mai gina mutane ne akan sunna.
Haka.
To lallai akwai wannan miskila din wanda lallai ya kamata su al'umma su farga, su san cewa ta ko ina ana iya bullo masu, wato ta kowace hanya yana bullo masu, ta hanyar addini, ta hanyar tattalin arziki, ta hanyar siyasa, ta hanyar zamantakewa yau da kullum.
Sosai.
Za a iya kutso mutane a yi mai a rugurguza su ta yadda su ba su fahimci cewa makirci ake kulla masu ba.
Haka ne fa.
Lallai malam, mun gode da wato wannan jawabi naku mai tarin muhimmancin gaske. To za mu dan ƙara yin gaba kenan, inda za mu je kamar wata tambaya tamu wadda za mu kawo muku ita ma, wadda cewa idan muka kalli nahiyar Afirka za mu ga cewa akwai wato wani abu kamar da suka keɓanta da shi ne ko ƙwaya akai, wanda za mu kalli wato irin yadda makaranta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam yadda take bunƙasa a wannan nahiya din, ta yadda za mu ga cewa kamar a shekaru dai da suka wuce na baya, kamar misali shekara 40 ko 50 muka ɗan ƙara turawa, kila za mu iya gan cewa garuruwanmu ko kuma ƙasashenmu na Afirka yana da ƙarancin gaske kila iya cewa an sami mai wanda yake akan koyarwa ta Ahlul Bait alaihi salam, yake tafiya akan makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wasalam.
Na'am, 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 na'am,
To amma sai zama a wannan zamani din namu da muke ciki za mu iya ganin bunƙasa da ƙara faɗaɗar wannan makaranta din. Za mu so mu ji algafata malam a nan, wato kamar kenan menene fahimtar ku, menene kuka iya wato fahimta a binciken ku da bibiyar al'amura ɗin da kuma ita kanta al'ummarmu, yanda suka anshi wannan makaranta ɗin da wannan koyarwa ɗin suke ƙoƙarin tafiya a kanta, musamman ma dai wato babban misali shine Najeriya, inda za mu ga cikin shekara 30 akwai miliyoyin mutane wanda suka tafi akan wannan koyarwa ɗin.
na'am,
To algafata malam, menene kuka fahimta dangane da abin da ya kawo haka kenan?
na'am.
Na'am,
Kafin mu ba da jawabin wannan tambaya, karin jawabi akan tambaya ta farko,
na'am, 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 na'am,
ina ji yau kamar kwana 4 kenan na karanta wani littafin malamin Misra
na'am,
da ya buga akan Ahlul Bait salamullahi alaihim,
na'am,
yake cewa Ahlul Bait fi kutubi tis'a li ahli sunna.
na'am,
Cikin mukaddimansa ya yi wani zance mai muhimmanci ƙwarai.
na'am,
A nan za mu fahimci cewa fahimta yau da mutanen Afirka suka yi ma alayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka bar wasu makarantu da da suke kai, suka koma kan makarantar nan na alayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wa sallam, na'am, sallallahu alaihi wa sallam, na'am,
Mu sani rahma ne da ni'ima ne da Allah ya yi mu mutanen Afirka. A ciki yake fada, ya ce an yi bincike a yau duniyar musulunci, me ya kai matasa a cikin wannan imuwa da suka shiga, ba su san inda za su kama ba.
na'am, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kowa ya zo yana kowa kawai sai su kama.
Sai su kama su riƙe su ɗauka nan gaskiya take.
Kisan mutane, a sa bomb, a yi menene, me ya kawo haka? Wallahi sai ishara ya ce abin da ya kawo haka shine matasa a duniyar musulunci ba su da shagabannin da za su yi koyi da su.
Na'am, subhanallah, subhanallah.
Malam, wannan maganar da nke yi ni ban taba ganin shi ba, ban taba karantawa a cikin wani littafi ba, amma a Siriya ya faru.
Na'am,
A su cikin wayannan mutane Siriya da suke barna, ɗaya daga cikinsu ya fito yake cewa wo ana zargen su cewa suna kisan mutane, suna menene, suna bata huskan musulunci, suna bata sunan musulunci.
na'am,
Shi ya ce wo jawabinsu ne, wo ba yanzu ne za a yi wannan maganan ba, yanzu abin da za a yi ne kawai a firgitar da mutane.
subhanallah,
Mutum ya firgice kawai, aka ce kaza kawai ya firgice, saboda ma kai tunani cewa zai wani abu, a'a, kawai a firgitar da mutane.
na'am, subhanallah, na'am, subhanallah,
A ciki yake fada a bakinsa, yake nasabta wani aiki zuwa ga sahabbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wa sallam, subhanallah.
Wai wani lokaci aka je wani yaki, karya ne gaskiya ne, wallahu la'alim.
Wa aka kashe cikin makiya, sai Khalid bin Walid ya bar aka kawo kan wani daga cikin a cikin makiya, ya bar aka haɗa wuta da kan, aka dibiya abinci kai aka dafa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai da aka tambaye shi me yasa aka yi haka ya Khalid, shi ya ce wo don me ya tsoratar da makiya. Kai yanzu bature in ya ji wannan sai ce sahabbin manzon Allah ku yake wannan.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
A ciki wannan malamin yake cewa wo yau yanzu aka wannan abin da za a koyi da shi ne.
Subhanallah.
Kun ba abin koyi ba ne.
Ba abun koyi ba ne ko kusa.
Ko kusa.
Na'am, sosai ko ba.
To ciki sai ne yake magana, yake son ya jawo hankulan al'umma.
Na'am.
Yake son ya gwada da al'umma wanda za a yi koyi da su su ne alayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am, sallallahu alaihi wa sallam. Na'am, gaskiya ne fa.
Don barin gaya maka wani kissa kafin ba da wannan jawabi na biyu.
Na'am, da kyau malam.
Da yake inda al'umma sun san alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi thumma tallahi da yau matasan musulmai ba su shiga cikin wannan abin da suka shiga ba.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am, wannan gaskiya ne fa. Gaskiya ne.
Ko da wasa. In ka duba dan shi'a, yani mutum ne da yake son zaman lafiya, mutum ne da yake jin zancen shugabansa.
Na'am, gaskiya ne. Na'am, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ni na je wasu garuruka, wahabiyawa da kansu suka ce wasu yaransu ba su biyayya. Yani ba wani bawabiyan da zai fito ya ce ma matasan wahabiyawa ku bari su bari.
Su bari, na'am. Subhanallah.
Su da kansu sun fada.
Gaskiya ne fa. To ya haka suka tarbiyyantar da su akan.
Suka ce su ‘ya'yansu ba su da kunya.
Ne, su suka dora su akan.
Amma ka duba yani matasan shiya, in dai malamin su ya zo ya ce hey, sai kowa ya zama.
Na'am. Gaskiya ne sosai. Gaskiya ne fa.
Ka duba kissan Imamu Hassan al-Mujtaba salamullah alaihi. Wayan ga mutane da suke taularai annabi ya bar muna su, aka ɓoye su babar al'umma su san su, ba su san tarihinsu ba.
Na'am. Gaskiya ne.
To izan samari bai san tarihin shugaban mazaje matasan aljanna ba, da wa zai yi koyi?
Lallai kam.
Annabi ya ce muna fa Alhassan wal Husaini sayyida shababi ahlil janna.
Ahlul janna. Na'am, gaskiya ne.
To samari ba san tarihinsu ba.
Subhanallah.
Imam Hassan al-Mujtaba ruhi lahu al-fida wa salamullahi alai.
Na'am.
Wani rana wani mutum ya fito daga dattijo ya fito daga Sham.
Na'am.
Kasan Sham an rene su akan kin alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka suka tashi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Gaskiya ne fa.
Sai ya zo Madinan ma'aiki salawatullahi salamu alaihi, sai ya hadu da Imamu Hassan.
Na'am.
Sai ce da Imamu Hassan, anta Ibnu Abi Talib?
Na'am.
Shi Imamu Hassan ya ce la, ana Ibnu Ali ibn Abi Talib. Ya ce kai dan Abi Talib ne? Ce a'a, ni dan Ali ne, dan Abi Talib.
Na'am, gaskiya ne.
Kadde wannan mutum ya ji sunan Imamu Ali ba mugun zancen da bai yi ba, zagi, tuhuma, kaza kaza.
Na'am, subhanallah. Subhanallah.
To ka duba ya Imamu Hassan ya yi.
Na'am, gaskiya ne.
Imamu Hassan ya samu hankuri, ya ce na ganin cewa kai bako ne a wannan garin. Don Allah tsakaninka da Allah, malam, yau a ce kai dan Kano ne.
Na'am, gaskiya ne.
Mu buga misali kan masalan gidan Nasir Kabara.
Na'am, gaskiya ne ƙwarai kuwa.
Sai wani ya shigo Kano ya zo da Malam Nasir kaca da kariya ya malam an bar shi.
Lallai ba zai yiwu ba gaskiya. Ba zai yiwu ba sosai kuwa.
To Madinan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga Imamu Hassan, wani ya shigo ya ci ma Amirul Muminin zarafi.
Na'am, gaskiya ne. Subhanallah.
Sai Imamu Hassan ya ce mai, ina zaton cewa kai bako ne. Sai ce eh, ni bako ne. Ya ce to idan kai bako ne ka zo mu je ga masauki.
Yawa. Na'am.
Idan kuma baka da kuɗi ne, bismillah ka zo za mu abin nan. In baka da abinci ne, in baka da tufa ne, haka dai in baka da shi, in baka da shi, kowace buƙata a shirye muke.
Na'am. Duk dai kowace buƙata yake da ita, yau an tanazan masa ya zo ya karɓa. Na'am, gaskiya ne fa.
Shikenan sai mutumin, sai Imam Hassan ya doke shi ya kai shi gida.
Na'am, salamullahi alaihi.
Ya kwanaka aure Imam Hassan.
Na'am.
Ran da zai bar gida alayen ma'aiki sallallahu kuka yake yi.
Subhanallah.
Da zai rabu da Imamu Hassan yana kuka, ya karanta wannan aya, Allahu a'lamu haythu yaj'al risalatahu.
Risalata, na'am, gaskiya ne fa. Gaskiya ne fa wannan.
Yanzu kai ka duba wannan koyarwa na Ahlul Bait salamullah alaihi.
Na'am, gaskiya.
Ina samarin musulmi ya san wannan?
Na'am, gaskiya ne.
Matasan musulmi me suka san kan wannan?
Lallai ba labari akan wannan ko kaɗan.
Ba labari.
Na'am, sosai ko malam.
To sai sa zai yanka mutum bai abin nan.
Na'am, subhanallah.
Wani ya shigo garinka, garin kakanka, garin babanka, inna aka haife ka, ga ka da mutane wanda za ka yi ka bar a masa duka a kashe.
Gaskiya ne fa, tsitsinka shi ma kakkarya shi.
Amma ka masa wannan karamci.
Na'am, gaskiya ne fa. Na'am akbar.
To haka ake shiryar da mutane.
Na'am, wannan gaskiya ne.
Ba da bindiga da kisa ba, da hankali, da hankuri, da mu'amala ta gari.
Gaskiya ne fa. Na'am, gaskiya ne.
Mutumin ga yana kin Amirul Mu'minin, shi a gashi an waye gari ba mafi soyuwan halitta akan a duniya da ya kai alayen annabi.
A zuciyarsa, na'am.
Me kawo haka? Da duka da zagi?
Na'am, gaskiya ne fa. Na kyakkyawar mu'amala ce sosai sosai ko kyakkyawar mu'amala ce, gaskiya ne.
Kyakkyawar mu'amala ce.
Gaskiya ne wannan.
Sai sa tambayan da kai na biyu, makiya sun fahimci cewa mu mutanen Afirka, idan aka ƙyale mu muka fahimci su wane ne alayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shakka ba za mu fifita wani halitta akan alayen ma'aiki ba.
Na'am. Ahlul Alaihi sallam, na'am. A kansu ba, na'am, gaskiya ne fa. Gaskiya ne wannan malam.
Sai sa shekara da shekaru babar mun san su wane ne alayen annabi ba. Malam, ni na tashi na karatu a wurin mahaifina, ban sani ba Imamu Hassan da Imamu Hussein sun bar duniya ne suna ‘yan matasansu ko sun girma sun yi aure sun hayayyafa, ba mu sani ba.
Subhanallah. Na'am, subhanallah.
Za ka yi mamaki malami ya zamna ya ce maka ai sun rasu tun suna yara,
Na'am, subhanallah, subhanallah.
tun suna
Wato wani yana nuna ma gaba ɗaya ba a san tarihinsa ba, a san rayuwarsa ba, abin da aka sani dangane da su.
na ba abin da aka sani.
An dai san jikoki ne na manzo sallallahu alaihi wa sallam, shi kenan wasalam.
To
Subhanallah.
akwai littattafan da muka karanta a gun ma'aifina, akwai suna Imamu Sadiq dewa a cikin littafin.
Subhanallah.
Ba ku karanta shafi 5, 7 sai an ce kala Sadiq, amma ba taba muna bayani wane ne wannan Sadiqin ba.
Wane ne Sadiq bai na'am. Sai ku ɗauka ma wannan cikin kawai marawaita hadisi shikenan wasalam gaba ɗaya.
To ba mu san ɗa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Akan haka suka fahimci cewa idan aka bar mu mutanen Afirka muka fahimci Ahlul Baiti, za mu narke a cikin soyayyansu.
Na'am, gaskiya ne fa wannan.
Kamar yau da yadda kake gani
Kamar yau inda nake ganin bunƙasar wanda dama ita ce tambayar tamu, na'am, gaskiya ne fa.
bunkasa soyayyansu, sai sa dole a rufe muna soyayyan Ahlul Bait.
Na'am, gaskiya ne fa, subhanallah.
Kai da kuma ka zo kana nuna ma mutane cewa ga alayen annabi ba, saboda in ka kasa alayen annabi da wani wa zai sai su za saya ka sa su ka ce ga wan ga alayen manzan Allah
Na'am, gaskiya ne, lallai su za sosai, su za a ɗauka sosai fa. Na'am. Gaskiya ne wannan, haka ne malam. Misali yanzu mu ɗauko su mu zo mu ga wannan mu'amala kyakkyawa ta Imam Hassan da ya wannan mutumin da ya zo ya gama cin mutuncin mahaifinsa, wanda kowa ya san kusancinsa da manzo sallallahu alaihi wa sallam, kowa ya san yadda manzo ke takama da Imam Ali alaihi salam.
sallallahu alaihi wa sallam. Imam Ali
To amma kuma ga irin sakamakon da ya masa. Sannan malam sai mu koma mu ɗauko wancan kisa da baya ta Khalid bin Walid, wanda shi wancan dan waccan ƙungiya ya ɗauko cewa menene Khalid ga abun da ya aikata, ya cire kan wani ne ko ya zo me har ya zama ma misali ya yi ƙoƙarin ya yi abinci da shi.
to
To kaga mala kasa a ɗauki wannan, a ɗauki wannan, a kasa a gani wanne ne ya yi kama da mutuntaka, wanne ne ya kama da koyarwar manzo da addinin musulunci, ka gani wanne ne kuma ya yi kama da mai da ta'addanci.
to sallallahu wa sallam. To
Don haka lallai alhamdulillah za mu ga cewa lallai sunan ta'addanci ba shi a cikin makarantar Albaita alaihi salam.
ko da wasa, ko da wasa.
Na'am, gaskiya ne, gaskiya ne.
Bari baka wani kissa daban.
Na'am, na'am mana.
Wannan ababen irin wannan mu'amala ya faru da yawa a cikin rayuwar a'imma.
Na'am, gaskiya ne.
Akwai randa Amirul Mu'minin salamullah alai yake wucewa a cikin birnin nan na Kufa, shi da financial minister shi Kambar.
Assalamu alaikum. Na'am. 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 Na'am.
Sai ya ga dan Kirista yana sai yana bara. Sai Amirul Mu'minin ya tambayi Kambar ya ce ma haza?
Allahu akbar.
Bai ce mai man haza ba fa, ya ce mai ma haza, wani yanayin ke garin ga, wani hali ke ga.
Eh, na'am. Allah sarki.
Sai Kambar ya ce Amirul Mu'minin dan Kirista ne kaza ka. Sai ce a'a, na ce maka man ha, ban ce maka man haza ba, ma haza.
Ma haza ba ina tambayar ka shi mutumin ba ne, ina tambayar ka shi halin da na ga yana ciki ne, abin da yake yi shine nake tambayar ka.
Na'am, gaskiya ne fa.
Sai Amirul Mu'minin ya ce, "Ah, dan Kirista, ba ku da shi kuke tare ba? Yau ya sufa, bai da wanda zai kula da shi, sai ku bar shi sakankaninku musulmai na bara."
Allahu akbar.
A wurin atake Amirul Mu'minin ya ce kowane wata a ta ba shi kuɗi kaza a cikin baiti malin musulmi.
Allahu akbar.
Waɗan tsakaninka da Allah, yau inda dan Kirista zai san wannan mu'amala na Imamu Ali, ya ji tsoron musulunci?
Na'am, gaskiya ne. Ko kusa malam, ko kusa.
Yau yanda aka tsoratar da mutanen Turai, in suka ji musulmi sai su firgita.
Sosai, wannan gaskiya ne sosai ko ba. Sosai.
To inda sun san ire-iren wannan koyarwa a makarantar Ahlul Bait, sun tsorace?
Mu'amalolin irin koyarwar, na'am. Na'am, gaskiya ne. Ko kusa, ko kaɗan. Ko kaɗan.
To an ce ka gwada da mutane, kada a san su ma.
Na'am, gaskiya ne. Na sarki, na'am. Subhanallah.
Dole al'umma same su cikin wannan yanayi. Sai sa wannan malamin yake ta'akidi a cikin mukaddimar wannan littafin nasa, yake cewa matasa na musulmai ba su da wanda za su yi koyi da su.
Na'am, na'am, eh. Na'am, gaskiya ne fa, subhanallah. Saboda
Malam, in ka duba alayen annabi duka rayuwansu haske ne.
na'am, gaskiya ne malam.
Kamar yadda annabi ya ce, mathalu ali baiti fikum kasafinatu man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa wa hawa. Wani ruwaya yake cewa yake masalta alil bait game taularai.
Na'am. Na'am.
Yace kamar yadda taularai
Na'am.
aminci ne ga ababen da ke sama, haka alayensa
Na'am, gaskiya ne fa, aminci ne ga waɗanda suke a cikin ƙasa.
bale a cikin ƙasa.
Wato ba ma mutane kaɗai ba.
A'a,
Gaba ɗaya halittar da ke cikin ƙasa su Ahlul Bait aminci ne.
aminci ne, kuma ba musulmai kawai ba.
Allahu akbar. Allahu akbar, na'am.
To wannan sai sa yau tambayan ku daukai na biyu, dole in mutanen Afirka suka san wayan ga mutane, suka san ire-iren wayan game koyarwa, a dole su narke a cikin son Ahlul Bait.
Na'am. Koyarwa, eh. Na'am, wannan gaskiya ne fa, Allah.
In ka ce waninsu kuma ne, to ka kawo muna mu gani.
Ka kawo mana, na'am, gaskiya ne sosai ko fa.
Mu ba mu da za, ai da ba shi a muke ba, karantawa muka ga muka yi, muka fahimci.
Sosai gaskiya ne.
In ka ce akwai irin wannan suka fi Ahlul Bait ko wannan suka kai su, wallahi malam ka sa su, ka kawo muna su.
Na'am, gaskiya ne fa. Ka kawo mana su mu gani. Gaskiya ne fa, wannan gaskiya ne.
To a nan za mu shiga me a cikin bayanin tambaya.
Na'am. Na'am.
Kaga akwai sabubba da yawa da ya sa yau ka game wannan makaranta na alayen annabi ya bunkasa a me a Afirka kankanin lokaci.
Na'am. Na'am, gaskiya ne. Ya bunƙasa a Afirka cikin ƙanƙanan lokaci. Gaskiya ne fa.
Ina fatan malumma dukka sun bani aron hankalinsu a wannan jawabin da zai.
Na da kyau, na'am, da kyau.
Kai dan shi'a ne, sunna ne, me kake? A cikin tunanin da na yi, menene sababi?
Na'am.
Shine farkon sababi shine karya. An yi da mutane karya shekara 1400 ana musu karya.
Na'am. Allah. Subhanallah. Subhanallah, na'am.
Shi karya kuwa koya za ka yi karya, wani rana mai al'auranka ta bayyana.
Sosai zai bayyana sosai ma kuwa, gaskiya ne fa. Gaskiya ne.
An ce muna kaza, wani kaza ne, sai muka zo muka gani ba haka ba ne fa.
Gaskiya ne.
An rufe da mutane ababa. Me ya faru bayan annabi? Kada a fada. Gashi kuwa an rubuta.
Gashi an rubuta.
In da masalan shekara 70 da ya wuce, mutanen da suka rayu wannan shekarun an ce musu kada a karanta, kada a ji, sun ji. To wannan shekara, wannan zamanin da muke, zamanin intanet ne, rayuwa ya sake,
Na'am, zamanin intanet ne. Na'am, gaskiya ne fa.
mutane hankalinsu ya buɗe. Ka ce kada a karanta, to me yasa aka rubuta?
Na'am, gaskiya ne sosai.
Ka ce kada a fada, me yasa aka rubuta?
Na'am, gaskiya ne fa.
Da mutane suka fahimci gaskiya, suka fahimci ashe da duka karya ake musu,
Subhanallah.
sai sa shi suka yi yunkuri, suka narke a cikin son alayen manzon Allah sallallahu alaihi.
San Ahlul Bait, na'am. Sallallahu alaihi alaihi.
Kuma a cikin maganganun wanda suke cewa kada a jin, shi suka ga, ah, ku da kuke cewa kada a fadan, ku ka fada.
Gaskiya ne fa, subhanallah. Gaskiya ne ƙwarai ko fa.
To mutum ya zamna ya yi tunani, ya aiki da hankalinsa, sai ga a'a, akwai abin da ake son a rufe.
Gaskiya ne wannan.
Sai sa har wa yau irin wasu karyace-karyace da ake yi a bari, saboda kai da kake karyan wannan kana ka sani karyan ba zai amfanar da kai ba.
Ba zai amfanar da mutum ba, gaskiya ne fa.
Bal in mutane suka zo suka gane karya da kake yi, To dukkan abin da za ka zo ka faɗi gobe ko gaskiya ne ba za a ji ka ba.
Wannan gaskiya ne sosai malam.
Nan muna son mu yi bayani ne na ilimi, amma ba mun shiga wani bayani wani waƙi'a da ta faru.
Na'am.
Saboda wanda suke zama yau haka kaman Wahabiyawa suna ce dukkan karyan da za ka yi da dan shi a halali ne.
Halat, na'am, subhanallah, ƙwarai kuwa.
To wannan karyan nan ne in ya'yansu suka gane cewa mai karya suke yi, she su bar wahabiyanci.
Na'am. Eh, iyayensu suna yi masu ƙarya da malamansu, gaskiya ne fa, wannan gaskiya ne fa.
Wani kari'in Kur'ani daga Ghana ya zo nan Iran musabaka na Kur'ani.
Na'am. Yawwa.
Ko an ce shi a suna da Kur'ani, ya zo bai ga wannan Kur'ani ba.
Yawwa.
Kuma da zai zo sai malaminsa ya ce, ka je Iran fa ka yi hankali, saboda Iran mata suna kama maza su sa musu is.
Yawwa. Subhanallah, subhanallah.
Sai sa yaron tun da ya sauka a airport yana cikin mai fargaba ne da tsoro.
Subhanallah.
Sai ga tun daga airport ba wata mace ma da ta duba shi,
Balle mata.
ba wanda ta ce mai salamu alaikum.
Balle. Na'am, subhanallah. Ko kallon sama.
Aka zo aka doke shi da mota aka kai shi hotel. Ya ga wannan suke mai hidima daga hotelin maza ne. Sai dai idan sun fita sun je a hallin musabakan, mata su zo masu aiki hotel su zo su gyara dakunan su fita.
Allah sarki, na'am.
Aka je wurin musabakan, bai san kofan da mata suke shiga, bai san kofan da suke fita ba.
Balle su kama shi.
Sai dai ya gansu cikin screen suna sama ana musabaka, amma nan suke bi su shiga, na bi suke bi su fita, bai sani ba.
Allah sarki. Subhanallah.
Yi tunani ya to ya malamin shi ya gaya masa haka.
Subhanallah.
Wallahi da bakinsa ya gaya da ɗaya cikin dan uwa da ya je wurin musabaka, ya ce mai ga abin da malamin sa ya gaya faifa da zai zo Iran.
Yawwa. Ita musabaka din, yawwa.
Kuma ka sani shi yaron Bawahabiye ne, amma an kira shi ya zo musabaka Iran.
Subhanallah, na'am. Allah sarki.
Ya ce ga abin da ya gaya mai, amma zo nan ya ga mata suna cikin hijabi, ba wani mutum ma da ta duba shi ma ko shi bai ga ma ita shi da wani ma sun bi mu hanya ɗaya ba.
Gaskiya ne fa, kila ma har ya bar Iran din ma ba zai magana da wace mace ma ba, balle ma har su kama shi sa mai S.
A sosai mana, haka ko ya faru.
Gaskiya ne fa.
Shi sa yanzu aka wannan yaro, tsakaninka da Allah, gobe mai malamin ga zai faɗi zai fada gaskiya.
Lallai babu abin da zai gaya masa ya gaskata shi.
Okay, to muka duba tarihi, wannan abin shi yawa kana ai da mutane karya aka so a juya lamari, gaskiya dole ya zama karya, karya dole ya zama gaskiya.
Na'am, gaskiya ne fa. Na'am, subhanallah. Zama gaskiya, na'am, subhanallah.
Sai yau matasa suka tashi suka ga a'a, lamarin ba haka yake ba, sai suka ta narkewa cikin son alayen manzon Allah.
Ba haka yake ba, gaskiya ne. Allahu akbar, gaskiya ne.
Kaga yau abin mu da kanmu abin yana ba mu mamaki.
Gaskiya ne fa malam.
Malam, na wani gari a cikin wannan Muharram, rana ɗaya matasa
Na'am.
40 suka zama Shi'a.
Allahu akbar. Allahu akbar, na'am.
Wayansu su cikin matasan ma Wahabiyawa ne.
Sun ji suwaye Ahlul Baiti.
Sun ji su wane ne Ahlul Bait, menene hakikanin gaskiya, ana lullubewa
Menene hakikanin gaskiyar da aka ɗebi ƙarni 14 ana lullubewa? Subhanallah.
rana ɗaya.
Na'am, Allahu akbar.
To sai sa haka abin yake tafiya.
Na'am, Allahu akbar, gaskiya ne fa.
Kuma yau duniyan ga da muke nan, mutum ka gaya da mutane gaskiya.
Na'am, gaskiya ne.
Yanzu haka har waye su garurukan suna nan suna wannan karyace karyace. Wanka je ka yi sallah masallacin Shi'a, ana baka kuɗi kamar $3.
Na'am. Na'am.
In kai sallah asuba $3, sallan azahar 3, la'asar 3, magariba 3, ishayi 3.
Na'am.
Malam, $15 kenan.
Na'am, eh.
Ko ba haka ba?
Na'am, dala 15 kenan, na'am.
To ka buga wata nawa za ka samu?
Na'am, gaskiya ne fa.
Ai wanda bai da aiki sai ya je wurin ka.
So cikin gaggawa sosai sai tafiya je domin ya samu ya.
To kaga in ya je masallacin Shi'an bai samu wannan ba, sai ce ka malam wani da in ke girmama shi ba karyan da ya mai.
Na'am, gaskiya ne. Sosai, lallai ƙarya ya masa.
To ire-iren wannan shi ya kawo wannan sababi na farko kenan.
Na'am, gaskiya ne.
Sababi na biyu, karya, karya, karyace-karyacen da aka yi shekara 1400 ya taimaka a wurin mai wasuwan mai fahimtar makarantar nan na Ahlul Bait da narkewa a cikin wannan makaranta.
Na'am, ƙarya. Sababi na farko wato shine ƙarya. Yawwa, ya taimaka wajen, na'am, gaskiya ne. Na'am, gaskiya ne. Na'am, na'am, gaskiya ne. Gaskiya ne fa. Gaskiya ne. Watsuwan makarantar Ahlul Bait alaihi wasallam. Na'am, gaskiya ne fa. Gaskiya ne malam.
Sababi na biyu shine ababen da suke ce ma mutane kada ku ji Shi'a, kada ku kusa da su.
Na'am.
Kaga wannan lamari duk lokacin da zaka ce wa mutum kada ya kaza, na'am,
Na'am. To algafata malam, za mu dan Saurara kaɗan, muna da bako da zai ɗan bakunce mu.
To bale
Insha Allah na ganin ita wato ita wannan amsa ta biyu sai mu ɗora ta kenan Allah yadda.
insha Allah, insha Allah.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi Farfesa.
Hello.
Na'am, alo. Alo Farfesa. Alo. Alo.
Hello.
Alo. Assalamu alaikum Farfesa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello.
To ba dai na jin shi Farfesa kenan, don haka za mu dan ci gaba dai kafin a ƙara wato mu ƙara samun ittisali da yadda ya kamata.
Hello.
Na'am. Algafat. Na'am, to ana cewa dai Farfesa yana kan layi din kenan, wanda magana din da ba ta iso mun nan ba na jin ta.
Hello.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah Farfesa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Hello.
Na'am, assalamu alaikum. Farfesa, ana jina yanzu? Ana jina?
Hello.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, to shikenan, to algafata malam, ittisalin mu dai wato da Farfesa bai samu yanda ya kamata ba kenan.
Na'am, na'am,
Ina ganin sai dai idan sun wato ƙara daidaita layi din kenan. Don haka dai mun san wato algafata malam dai kun kawo mana sababi na ɗaya na ƙarya kenan, wanda kun shiga sababi na biyu sai za muka dan dakatar da ku.
na'am, na'am, na'am.
To sai mu ci gaba cikin abun nan ɗin kenan. Bismillah.
Sababi na biyu shine kaga dukkan inna haske yake,
Na'am. Na'am.
idan mutum yana cikin duhu
Na'am.
in ya hangi haske babu shakka ya so ya kusa da wannan hasken.
Na'am. Na'am, gaskiya ne fa.
Akan haka shaitanai na mutane da aljanni ƙoƙari suke yi su tare mutum saboda ahsan da wannan hasken, ko da wani mai hanya.
Na'am. Daga shi wannan haske ɗin kenan. Na'am, gaskiya ne fa. Subhanallah. Subhanallah.
To idan muka dawo kan alayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam,
Ta'ala alaihi wasallam. Na'am.
tun ma'aiki na da rai
Na'am.
da yake ta'akidi yake karfafawa akan son alayensa
San halayensa, na'am.
a nan da kuma ya hada Ƙur'ani da alayensa, a nan suka fahimci cewa yanda Ƙur'ani yake jan mutum zuwa gare shi idan ya saurari Ƙur'ani, in ka saurari alayen annabi kuma za ka koma zuwa gare su.
Na'am. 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 Allahu akbar.
Da annabi yake cewa inni tarikum fikum athqalai kitaballahi wa itrati ahli baiti ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada.
Na'am. Allahu akbar.
Sun fahimci cewa yadda Kur'ani lokacin jahiliya suka ji Kur'ani sheme su musulunta ko su rikice, haka kuma idan aka bar al'umma suka saurari alayen annabi za su bi su.
Musulna. Shikenan kawai kai tsaye, na'am.
Kur'ani me yake cewa? Wa qalu la tasma'u li hadha al-Qur'an walghaw fihi.
Na'am. To ana ce mun dai shi Farfesa ya dawo daga fata malam, za mu yi masallama kenan.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, ni a gaskiya dai a matsayin da yake ni halin da nake ciki yanzu, Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya sani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Farfesa.
Na farko dai ina bakin ciki kuma na yi regret a rayuwa cewa wannan abun ya kasance bana gidan malam a lokacin da wannan abun ya faru, amma kuma haka Allah ya kaddaro.
Na'am, ba ma ji sosai.
Waɗanda suka yi shahada su muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi shahada su. Kuma da muka rage a cikin wannan bakin ciki muna roƙo Allah ya ba mu sabati da dagewa akan wannan hanya.
Ana ji ko? Jayyid, ana ji malam.
A gaskiya abin da ya faru yanzu dai a halin da ake ciki, duk wanda zai gaya ma cewa ga wai abin da hasarar da aka yi ko kuma hasarar rayuka da aka yi, to wallahi zai fi karya ne. To akalla yanzu a ƙididdigar da muke bi muke tunanin cewa akalla muna da wajen 3,000 wanda suke an kashe mana. Wato Wanda yake gidan malam a wannan lokaci, lalle lalle in namiji ne ya yi shahada.
Subhanallah.
Sannan kuma 'ya'yan malam guda uku maza, har da ƙaramin yaro, ya yi shahada.
Subhanallah. Subhanallah.
To akan wannan issue din da ya zamanto misali a ce wannan ya faru just akan me, kan waɗannan mutanen, misali a ce wai ko da an tunzura su ne, misali an tunzura su, an kai su gaba, an yi musu duk abin da aka cewa an yi, mun yi a ce a duniya ake duk an yi musu abin da ake cewa. To wallahi wallahi ba mu cancanci a yi mana wannan ba. Ya zamanto an zo a kan just mutum ɗaya an kashe al'umma da ta kai nawa. Mu fa a sani da cewa ko da ba musulmi ba ne kwata-kwata, to mu aƙalla ko an ƙi ko an so cewa mu matsayin mu 'yan Najeriya ne. Saboda haka ya kamata a ce an yi mana wannan adalci cewa a matsayin mu na 'yan Najeriya ko menene muke. Amma kuma ya kasance ba a yi mana wannan ba. Aka bi aka yi kisa, aka yi kisa, aka yi kisa. Bayan an yi wannan, aka zo aka rusa mana wurin da muke ainihin taruwa. Aka zo gidan malamin namu aka rusa.
Subhanallah.
Aka zo makabartan mu ta shahidai, aka je aka tarar da waɗanda suke wurin suna tsaron ta, aka kashe su.
Subhanallah.
Aka kuma ainihin rusa. Idan adalci yake a wannan? Na adalci yake a wannan? Dukan su gwamnatin in sun san da cewa irin yadda muka zo, wasu mu daga cikin mu, Allah shi ne ke da cewa muna masa addu'a. Babu yadda za a yi a duniyar Allah wai a ce wai wasu ƴan uwa sun yi attacking abin ga sun je wai sun kai ma wai shi soja.
Ina jin sa. Ina jin sa.
Saboda a wannan lokacin da ake ciki, su kansu ƴan uwa suna addu'a ne cewa wannan gwamnatin ta samu nasara akan halin da ake ciki. Kuma mun ga alama cewa eh, ana ƙoƙarin aiki. Amma kuma kawai dare ɗaya sai aka juya muka shiga wannan halin da muke ciki. To su da suka aikata wannan, mu mun imani haka Allah cewa aiki ne na Isra'ila da Amerika suka yi.
Gaskiya ne.
Saboda akwai wani wanda yake gaya mana cewa, yana cewa, "Prof, wallahi na ga wani farar fata yana ba da command a cikin sojojin Najeriya." Shi kenan. Sannan abu na biyu, mun san cewa ita Najeriya tana da gudda kullar ainihin dangantaka da Isra'ila akan abin kan tsaro. Saboda haka mu duk abin da aka nuna mun san cewa da sa hannu waɗannan. Wannan da sa hannun su tabbas ake tafiyar da waɗannan abin da ake tafiya. Sannan kuma yanzu abin da za ka ɗauka, ina waya da wani a cikin gida. Duk abin da ke faruwa throughout har tun da daddare har safe ina waya da shi. Yana gaya min situation da ake ciki, situation da ake ciki, cewa malam yana cikin gidan bai fita ba. Aka zo sai da aka kashe kowa aka shiga gida. Finally da aka harbe shi ya ce zan shahada. Na ce Allah karɓi shahadar.
Subhanallah.
Wannan abin da ya faru, mu kawai gaskiya gaskiya Allah shine kawai da zai isa mu. Sannan kuma su waɗannan muna kira gare su su ji tsoron Allah, cewa su faɗi gaskiya duk abin da za su faɗa. Cewa an yi masa kaza, an yi masa kaza, an yi masa, ko da an yi masa, ba mu cancanci wannan ba.
Gaskiya ne.
Balle ba wanda ya yi musu wannan, ni na sani. Saboda babu wani abin da za a yi program irin waɗannan ba tare da ni ba a yi. Ille wannan ne kawai Allah ya kaddaro ba na nan. Saboda ina da wasu abubuwa da Allah ya kaddara ban samu zuwa ba. Na yi mitin a cikin dare ran Friday, Saturday ba zan iya zuwa ba. In ji abin da ya faru.
Gaskiya ne.
Saboda haka su mahukunta muna musu ainihin cewa abin da suke ji suna iya aikata su je su aikata. Amma Allah subhanahu wata'ala ya fi su, ya fi su. Kuma mu za mu dogara ne ga Allah, za mu ci gaba da addu'a.
Gaskiya ne.
Sannan kuma maganan ai a cewa wai malaya abin da to mu yanzu Allah muka kai mu ƙara duk abin da yake faruwa a wannan. To Allah subhanahu wata'ala ya kwato mana malam, ba wai wani ɗan adam. Saboda mun san an fi ƙarfin su.
Gaskiya ne.
Isra'ila da Amerika suna tafiyar da abin da suke so, abin da duk wani abin da za ka ji wani Amerika ta yi kwandin, wallahi muna kuce. Saboda haka muna kallon su, muna kallon abin da suke aikata, mun imani haka Allah tabbas tabbas mu muna bisa gaskiya ne.
Gaskiya ne tabbas ma.
Sannan kuma Allah zai vindicate ɗin mu a ƙarshe.
Gaskiya ne.
Wannan an shayi. Ita gwamnatin da za ta yi hankali ta lura me ya fara kawo wa initially daga farko aka yi har aka shiga cikin wannan hali ya zama to North East ba ta shigowa. Ai haka ne aka yi.
Sosai.
To Allah ya kiyaye a ce waɗannan yanzu an ɗauki maka me zai faru ne? Akwai matsala.
Gaskiya ne fa.
Saboda haka mu muna kiran su da gaggawa su sako muna malam.
Gaskiya ne.
That's all, unconditionally, ba wani magana abun a sako muna shi mu gan shi don ainihin hankalin mai kwanta. Amma wallahi matsawar wannan ba haka ba ne, za mu ci gaba da addu'a kuma za mu ci gaba da abin da muke yi har da Allah subhanahu wa ta'ala gwada mai ƙarshen wannan al'amari.
Gaskiya ne.
Gaskiya wannan shi ne yanayin da muke ciki, sannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan wannan tafiya.
Insha Allah. To amin, amin,
Eh, mun sani ba wani shakka, ba wai zaune muke na abu, muna yi abin da ya kamata mai gwargwado.
amin. Gaskiya ne.
Amma mu ba mu fata kuma ƙasar nan, talakan ƙasar nan ya shiga cikin matsala irin wadda aka shiga a North East. Ba mu fata.
Gaskiya ne.
Mu ba wannan tafiyar ba ce, ba wai tafiyar kara su bai ba ne abin da za su sani ke. Mu muna da tafiya, muna da tsari, muna da abin da muke.
Gaskiya ne.
Wannan shine.
Gaskiya ne.
Muna fatan cewa dai wannan ainihin saƙon zai isa ga waɗannan mutane, zai isa ga waɗannan mutanen, in kuma sun ji cewa abin da suke so su yi, su je su aikata. Yanzu a halin yanzu fa akwai yan uwan da suke army barrack, ba medical care, ba komi, an ba su zube kamar aji dabbobi. Ko a ƙasar da ake dabbanci, wallahi tallahi ba taɓa yin wannan.
Subhanallah.
Isra'ila ma da take ƙone abin da take, wallahi wannan abin da aka yi ni ban taɓa jin shi ba a rayuwa.
Gaskiya ne fa.
An je an kashe ku, an harbe ku, an ji muku, an kwashe ku, an kai ku kuma an aji babu medical care. Yanzu gawawwakin mu da suke teaching hospital an hana mu kama, an hana mu kansu, an hana mana su.
Subhanallah.
Me ake so a yi? Ya ake so mu yi rayuwa a wannan?
Gaskiya ne.
Saboda haka muna kallo, muna nan kuma muna ta addu'a, muna nan muna yin abin da muke iya yi gwargwado. Allah ya tabbatar da mu akan wannan hanya, kuma Allah ya tabbatar da mu a bayan malam har ƙarshen rayuwar mu.
To amin. Amin. Amin.
Muna fatan shahada ita ce ƙarshen rayuwar mu baki ɗaya, don za shi kaɗai ne kawai yanzu me ya rage?
Amin. Amin insha Allah.
An matsar da talaka a ƙasar, me yake nema kuma?
Gaskiya ne.
Wannan ni ina jin ban sani ba ko dai gwargwado dai na ɗan yi bayani abin da ni nake iya, kuma akwai wani abin da ake so ƙara bayani sai a sake tambaya, insha Allah kuma zan ƙara gwargwado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da kyau. Ba na ji Malam Mustapha. Na'am Farfesa, ana ji na? Ana ji na Farfesa? Ana ji na?
Assalamu alaikum.
Na'am, salamu alaikum.
Ina jin ni dai na ƙara na gwargwado abin da zan yi bayani, amma dai akwai ƙarin bayani da muke so ka sake.
To ba dai na jin maganar Farfesa kenan ne. Na'am, to shikenan. Ai, na'am. To muna godiya da wannan musharaka, wato wannan jawabi da shi Farfesa yayi. Kuma su mahukunta dai Najeriya din waɗanda suke bin, wato suke sauraron abin da makiya suke kitsa masu, sannan kuma suke ƙoƙarin ɗabbakawa akan al'ummar su. To shikenan dai suna jin maganganu na manyan mutane irin su Farfesa, wanda a duniya duk inda aka samu irin waɗannan manyan mutane ɗin suka yi magana akan saurare shi. To amma mu shugabannin ƙasashenmu na Afirka, wanda kusan yana daga cikin matsalar da muke tattaunawa a nan, matsalolin mutanen Afirka, wato matsaloli na kinibibi da kitsa munafunci da wato ƙoƙarin danne nahiyar Afirka, wanda kuma akan biyo ta hanyar shugabanni ne ya zama mai ya zama wato an danna mutane kenan malam. Wanda shi Farfesa kamar yanzu yadda ya mana shi bayani din dangane da abin da ya faru a Najeriya, za mu ga lallai haka wato abin yake, cewa menene, cewa wannan dai mutanen al'ummarka ne, al'ummar ƙasarka ne, wasu ma 'yan uwanka ne na jini, 'yan uwanka ne in kai musulmi ne na addini, in ba kai musulmi ba ne dan uwanka ne alal aƙalla na zaman ƙasa kuna tare ko. Sannan kuma shi makiyin can dai duk gaba ɗaya ne ke sanye me ya rumurmutse ku, ya murje ku, ya zama me ya zama ku ba ku da ta cewa, ba ku da abin da za ku sai abin da wato ya gaya maku ya ɗora ku a kai domin cimma me manufofinsa. Ku ba ku da manufofi, ku ba mutane ba ne. Wanda za mu ga cewa waɗannan irin shugabanni ɗin wato kusan abin da wato suke ɗabbakawa kenan, suke aikatawa kenan akan al'ummarsu, wadda a cikinta aka haife su suka rayu, su ma 'ya'yanta ne wannan al'umma ɗin, amma ga abubuwan da muke ganin suna aikatawa a nan da can. To Allah da ya kiyaye irin waɗannan abubuwa ɗin, ya ko magani, ya mana maganin su azzalumai kenan a duk inda suke a faɗin duniya kenan.
Amin ya Rab, amin ya Rab, amin, amin.
To algafa ta malam, kusan dama dai shi abin da muke tattauna din dama akan dai wannan layi din yake, wanda dama menene idan muka kalli cewa an rufe wa al'umma wato gaskiya, an kuninniɗa gaskiya, an kulle ta, an aje gefe, kamar yadda kuka yi mana bayani cikakke akan wannan.
Haka haka ne.
Sannan muka dawo muka ga cewa akwai wani haske wanda wannan haske din haila yau idan mutane suka gan shi, menene za su tafi wajensa?
Haka ne.
Saboda duk wanda yake cikin duhu yana kallon haske, ina yake dosa? Nan zai dosa ko? To sai ya zama mai, sai ya zama yanzu hasken nan ya bullo al'ummar mu, don haka yanzu ta gan shi kuma ta ɗauki hanyar bin shi.
Babu shakka. Haka.
To algafata malam, dama kuna bayani ne akan wannan wato nukuta din kenan, sai muka sami ittisali, wato muka sami saduwa da shi Farfesa inda ya mana wannan bayani din. Muna yi masa godiya sosai, Allah ya saka da alheri da wannan musharaka din. Haka malam, sai mu ci gaba daga wato inda kuka tsaya kenan.
To. Ina ji muna masa godiya.
Na
Sababi na biyu muke zance a kai, me yasa wannan haske yanzu ya fara yana maimaye nahiyar mu ta Afirka.
na na'am, yawwa. Gaskiya ne fa.
Sababi na biyu shine da annabi ya hada Kur'ani da alayensa.
Da alayensa, na'am.
A nan suka fahimci cewa kamar yadda ɗakawurai suke cewa wa qalu la tasma'u li hadha alquran wal fihi.
Walghaw fihi la'allakum taghlibun.
Ahsan.
Na'am, gaskiya ne.
Aslan kada ku ci inna ma ku ga Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana karanta Qur'ani, ka ku bi wurin. Yau haka ake ce da mutum, ka ku je wurin Shi'a, suna da wani ilimi, suna da ilimi wo.
Gaskiya ne. Algawata malam, haka ne. Nan zan dan ma faɗi wani abu haka yau da nake jin sa haka a Isfahan haka da naje sun gayyace mu haka mun dan leƙa garin.
Na na eh na
Wani yake cewa kai ma ka sha shayin Zakzaki ne?
ah to
Wai malam Zakzaki yana da wani shayi, duk wanda ya je sha wannan shayi menene shikenan zai zama shi'a.
yes
Dan haka ga kenan wanda zai kusanci malam kenan a yi me a ture shi kada ya matsa kusa da shi'a, dan kada me kada ya zama shi'a kenan.
yes to Shi'a.
Na'am, gaskiya ne fa.
Akan haka kuma mutum duk lokacin da za ka hana shi abu zai zamna ya tunani ma yasa.
Na'am. Gaskiya ne fa.
In ya kusa wata ya ji maganganun Ahlul Bait, malam shi narke.
Alaihi salam. Gaskiya ne.
Kamar yadda Qur'ani yake da wannan ta'asiri akan zukata wanda suke mai Allah yake son ya shiryar da su, haka idan ka ji maganan alayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Ahlul Bait alaihi wa sallam.
Domin ya ce idan muka yi riko da Qur'ani da alayensa ba za mu bata ba a bayansa tutur, lan tadillu min ba'di abada.
Gaskiya ne. Abadan, na'am, gaskiya ne fa.
Ya ce kitaballah wa itrati ala bait.
Allahu akbar.
To an fahimci wannan, sai ana nisanta al'umma.
Gaskiya ne fa.
Ka kuci a ka menene ku bar batun Husainin nan an ce a bari.
Na'am, subhanallah.
Mutane shi zo su fahimci abin da aka yi da ɗan manzon Allah kenan.
Sallallahu alaihi wa
Sai sa da sun gane gaskiya sai kaga mai shi ya narke a cikin gaskiya, kuma yana fama don shi ya ga ya shiga cikin haske, yana ga wanda suke cikin duhu kuma yana fama mai ya kawo su.
Na'am, gaskiya ne fa. Gaskiya ne. Allah sarki, gaskiya ne.
To su makiyan mutunci ba ke da mu bar batun musulunci.
Na'am, eh.
Kaga su Yahudawa mutuncin ma ne ba su son shi a ban kasa, insaniya ba su son, dan adam ne ba su.
Kawai insaniya, wato ɗan adam ne ba sa so ya rayu a matsayinsu na ɗan adam. Na'am.
Kaga batun da profesa yayi, ya ce abin da yau aka yi Najeriya ko su Yahudawan ma ba su yi irinsa ba.
Na'am. Wannan gaskiya ne fa.
Cikinsa baya kai ta'aliki ka ce ai mutum ko da kawuri ne kasa dai kuke.
Ga ku sosai ko fa.
To maganin da muka yi da farko cewa inda al'umma sun san su wane ne alayen annabi, suka koma zuwa ga mai karantarwa na alayen annabi, wallahi wannan duka bai faruwa.
Ahlul Bait. Na'am. Wannan gaba ɗaya bai faru ba, wannan gaskiya ne malam, gaskiya ne fa.
Mai amirul mu'minin salamullah alaihi yake cewa da yake Malik Ashtar zuwa ga mai jakadansa a Misra, a cikin maganan sai yake cewa annasu sinfan, imma akhun laka fid din aw nadhirun laka fil khalq.
Na'am. A Misra, na'am. Gaskiya ne fa. Wato mutane kala biyu ne.
Kala biyu ne,
Ko dai wanda addini ya haɗa ku, ko kuma wanda dai mutum ne shi ma irinka.
ko mutunci irinka ne, to yana hada kake kaka dan uwanka ne, ka kashe shi ba zai yi ba.
Don haka yana da haƙƙi a kanka, alal aƙalla ka bai haƙƙinsa na ɗan adam. Gaskiya ne. Ba zai yiwu ba. Na'am, gaskiya ne fa.
Amma da yake al'umma ba su san wannan karatun ba, dole ka ga yana haka.
To kai mai tambaya mana. Na'am, gaskiya ne fa. Gaskiya ne fa.
Sai za baka taba jin dan shi a ya sa bomb ya je ya kashe ko da ya san wayan ga makiyansa ne, baka ji yayi wannan.
Na'am, gaskiya ne fa. Baya yin wannan, wannan gaskiya ne sosai.
Sai dai ya ga wannan shine makiyina ya kashe shi, amma ba wai ya sa bomb ji kashe ya mata da maza da haka ganin yayi wannan.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am, gaskiya ne fa.
Saboda koyarwar da aka koyar da mu kenan a makarantar Ahlul Bait salamullah.
Na'am, gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi yasa zaka ga abin da ya faru Iraq, Kirista da a su wayan ga mutane a shiraran ga suka kai musu hari, ina suka zo?
Na'am. Yan Da'ish ko, na'am, gaskiya ne fa.
A Karbala suka zo.
Na'am, haka ne.
Hatta su yan ahli sunna da aka kawo musu hari, wurin yan Shi'a suka sa.
Na'am, subhanallah. Wurin yan Shi'a suka gudu, na'am, gaskiya ne fa wannan.
Yau ka je Karbala, yani garurukan sunna da suka gudu suka bar garurukan su, Karbala suke.
Duk sun dawo nan, Allahu akbar.
Zuwan suke ci, suke sha, suke komi.
Allahu akbar.
Bar rayuwansu ma ya fi dan Karbalan da shi yake garinsa.
Allahu akbar.
Wannan koyarwan Ahlul Baiti kenan.
Koyarwa Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
To yau mutum in kana da hankali ka ce akwai wanda ke son zaman lafiya a duniyan ga kayan Shi'a?
Gaskiya lallai ba zai yiwu ba gaskiya.
Ba zai yiwu ba.
Sosai ko, gaskiya ne malam. Lallai wannan magana, lallai gaskiya ne wannan magana kuna da matuƙar muhimmanci.
Kuma Turawa sun san da haka.
Ya kamata lallai masu kallon mu, al'ummar mu gaba ɗaya su yi nazari akan wannan, su ga cewa me lallai duk wannan abubuwan da ake babu hannun yan Shi'a ciki.
A'a.
Gaba ɗaya ba za ka taɓa samun wannan Shi'a guda ɗaya yana cikin waɗannan 'yan ta'addan a duk inda suke a duniya ba.
Bashi.
Lallai malam, me yasa wannan abin a tambaya ne sosai.
Bashi. Don akwai wani ranar nan na je wani ƙasashen Afirka, muna zaune da wani ciyawa, suka ce min suna da tambaya. Shine suka tambaye ni wo menene amfanin gaddama tsakanin Shi'a da suna. Na cewa ba gaddama ba ne, fahimta ne, kowa da fahimtansa.
Gaskiya ne.
Muke son mu fahimci juna, ba batun gaddama ba ne.
Gaskiya ne.
Ciki ne muke magana kaza, wani da bakinsa ya ce wo yana American, sai kan gidan talabishin American aka kawo dan Shi'a dan san sunna, ana musu tambaya.
Yawa. Yawa. Na'am to. Na'am. Yawa.
Shi aka tambi dan sunnan da farko, dan Shi'a musulmi ne? Shi ya ce kahuri ne. Shi aka tambi dan Shi'a, wannan dan sunnan musulmi ne? Shi ya ce musulmi ne.
Na'am, subhanallah. Subhanallah.
Shi wanda ke tafiya da abin ga shirin da bakinsa, bature fa, da bakinsa ya ce gaskiya ku yan sunna ba ku da adalci.
Yawa. To eh.
Ya ce ni ban taba jin dan Shi'a ya kashe wani ba, ko ya sa bomb ya je ya kashe wani.
Gaskiya ne kaga.
Ka duba fa, shi ya ce kai musulmi ne, kai ka ce shi ba musulmi ba ne.
Eh, kai ka ce shi ba musulmi ba ne. Kaga shi aiki da hankali da koyarwar Ahlul Baiti wadda ita ce ingantacciyar koyarwa, ka gani sai shi wannan bature ya fahimci me ka gani ya fahimci cewa to ka gaskiya na tare da wannan kenan.
Bai salamullah. Bature ba musulmi ba ne.
Gaskiya ne fa.
Saboda shi wannan, kamar da na magana a farko da muka fara wannan shiri, inda al'umma sun san alayen annabi, wallahi da duniyan mun ga ya zama aljanna.
Na'am, wannan gaskiya ne.
Saboda zaman lafiya da ci gaba da wayewa, ilimi ya wasu a duniya.
Na'am, gaskiya ne. Wannan gaskiya ne fa.
Amma an rufe alayen annabi. Yau dukkan abin da kaga Turawa suna yi mala, tushensa a wurin alayen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Su da kansu kuma sun tabbatar da wannan.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Na'am, gaskiya ne fa. Gaskiya ne fa.
Batun nukiliya menene, duka asalin shi wurin Imamu Sadiq ne.
Alaihi salatu.
To yau na musulmai ina wannan ilimi?
Na'am, lallai sosai ko ga nan.
Ka kawo min wannan ba yake cikin Ahlul Bait suna da wannan ilimi, ko wane ne?
Gaskiya ne fa.
Ka zo ka ce min wani ba shi cikin alayen annabi shi ya kirkiro wannan ilimi.
Shi ya kirkiro wannan ilimin, gaskiya ne fa.
To yau inda al'umma sun san alayen annabi, ya musulmai za mu zama?
Na'am, gaskiya ne fa. Lallai rayuwa za ta zame mana aljanna ne gaba ɗaya sosai, gaskiya ne fa.
Sosai mana. Annabi haka ya fada, ya ce ma in tamassaktum bihi ma lan tadhillu min ba'di abada.
Gaskiya ne fa.
Amma sai aka ce dole wayan ga alayen annabi a rufe su, da karya da gaskiya duka, ko menene kada a san su.
Subhanallah. Na'am, subhanallah.
To shewa aka samu wansu cikin a musulmai kuma suna taimaka ma wannan. Annabi na raudansa kuna bata masa rai.
Na'am, ko to ina jin ana cewa akwai bako kenan, Malam Yakubu Yahaya Katsina, wanda yake akan layi kenan.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, algafata malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To waya mu dai tana da matsala haka.
Allah barakatuhu.
Na'am, assalamu alaikum. Yauwa, algafata malam, barkan.
Alaikum salam, ina jin ka.
Yauwa, alhamdulillah, barkan ku da yamma malam, ya al'amura, ya kuma juyayin mu?
Na gaisuwa malam.
Yawa, sannu ka.
To alhamdulillah, algafata malam.
Ina gajiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah fatu malam.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah malam, sannun ku dai. Insha Allah algafata malam, dai za mu so wato kamar da yake al'umma za su zo su ji wanne yanayi kuma ake ciki yanzu dangane da abubuwan da suke tafiya, wato suke gudana a nan wato gida kenan Najeriya, ya al'amura suke tafiya yanzu, kamar za mu so a yi wasu al'umma kamar ƙarin bayani haka akan wannan.
To insha Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Yanzu dai ma iya cewa al'amura suna nan kaman yadda suke.
Na'am.
Gaskiyar magana kenan, saboda ko ba komi su wa'annan mahukuntan ga dukkan alamu ba su ɗauki darasi ko kuma ba su shiga cikin taitayinsu ko hayyacinsu ba sakamakon aika-aikan da suka
Kai da kuma irin tir da Allah wadai da duniya take yi da su.
Na'am, subhanallah.
To har yanzu dai mu yadda muke gani suna nan in ban da haka ai ta ga kaman jiya sun je sun rusa abin da ya saura na Husainiya baki ɗaya sun daidaita ta da ƙasa.
Na'am, eh sosai. Eh, subhanallah.
Kuma sun tafi gyalle su kan abin da ya saura na gidan su malam shi ma sun rusa.
Subhanallah.
Kaga da suna jin magana ko kuma suna da hankali, to da sun nemi su yayyafa ma rigiman wato ainihin ruwa ne, ba su ƙara mata ruwa ba.
Subhanallah. Ruwa.
Don wannan kaga zai ƙara harzuka yan uwa, zai ƙara fusata su, zai ƙara sa su cikin damuwa.
Eh, na'am, gaskiya ne fa.
Amma kuma su kamar ba su damu ba.
Na'am, subhanallah.
Amma alhamdulillah na ji kamar gwamnoni sun yi taro a Kaduna jiya kenan, kuma dai ba komai na ji ba a cikin taron baki ɗaya, amma na ji kamar su gwamnonin waɗansu su sun ɗan yi nisan hankali.
Na'am. Na'am, da kyau.
Waɗansu suna ganin cewa gaskiyar magana ya kamata ne a dawo cikin hayyaci, a kashe wannan rigima cikin ruwan sanyi. Ko ba komi, kamar da wani wanda daga cikin gwamnati ke cewa al'umma mutanen suna da yawan gaske.
Na'am, gaskiya.
Idan aka ce wani rigima ya balle, to fa zai wuce na abin da ake cewa suka kirkiro na Boko Haram, wanda suka kirkiro dama kuma su kirkiro shi ne domin su yi maganin ko shi a kamar da suke cewa. To wayansu su sun dan yi nisan hankalin ganin cewa rikicin bai dagule ƙwarai ba.
Subhanallah.
Har ma wani yana cewa to ai shi abin da ya fahimta miyagun malaman wahabiyawa ne ke ba wasu gwamnonin munanan shawarwari.
Na'am.
Saboda haka suna son a share masu shi'a su kuma su shimfiɗa wahabiyanci su yi abin da suke so. Kaga wannan abin a yaba ma wanda irin wannan tunani din. To kuma tunanin wannan ya ɗan yi tasiri a cikin wayansu su wanda suka yi ittifaki a kan cewa to lalle ya kamata ne a yi abin cikin ruwan sanyi, a kuma yi ƙoƙari a tattauna ne a shawo kan abin ba tare da ya dagule ba.
Gaskiya ne fa. Su gwamnonin. Na'am.
To amma dai ita gwamnatin tarayya, wani ma rahoton da muke ji na abin nan, kamar shi shugaban kasa yana cewa wai shi wannan abin ma wai ya fi karfinsa.
Gaskiya ne.
Na akwai wanda ya magana da shi, akwai wannan baiwa Allah mai fafutuka wanda ta yi magana da shi baki da baki, kuma ta yi magana da wani ɗan uwa, suna jajanta masa abin da ya faru, kuma ita ce ta yi magana da shi Buhari baki da baki, ce shi wani abin ya fi karfinsa.
Subhanallah. Na'am. Na'am. Shugaban ƙasa.
To ka wannan magana ce mai hatsarin gaske ga shugaban kasa a ce wai al'amarin kasa ya fi karfinsa. Ya kamata ne ya sauka in baya iyawa, ko kuma ita majalisa ta saurari wannan magana da kyau. Su yan majalisa masu hankalin cikin su saurari magana nan da kyau, su ɗauki matakin da ya dace, ko su kawar da shi, ko su ja kunnensa, ko su gwada mashi abin da ya kamata ya yi.
Gaskiya ne fa wannan.
To saboda biri ya yi kama da mutum, kamar yadda Bahaushe yakan ce.
Gaskiya ne. Yawwa, na'am.
Kasantuwan kowane gari yanzu sun kai sojoji, yanzu kamar munan Katsina akwai mota 20 da sama da 21 soja, da mobile sama da mota 11, da kuma ma mun ga yanzu an shigo da wasu 'yan bangajiya mota uku sun shigo yanzu haka suna nan a NYSC camp ana koya masu training.
Subhanallah. Subhanallah.
An ce wai an shigo da su ne saboda su yi maganin barayin shanu, amma kuma akwai wani aiki na musamman da ake so su yi.
Na'am, subhanallah.
To kaga wannan ya nuna kamar ita gwamnatin tarayya bata daddara ba, kuma tana nan kan bakanta.
Lallai ba daddara ba ko kaɗan.
Ni ban so su gwamnoni sun dan shafa ma abun, sun dan yafa ma abun ruwa, kuma suna son abun ya zo cikin sauƙi, don suna son su gina jihohinsu, kuma suna son su wasu suna son su sake koma kan kujerunsu, kuma suna son ko da ma kujerunsu zaman ƙarshe suke, to suna son tarihi ya masu kyakkyawar shaida.
Gaskiya ne. Na'am. Eh, haka ne.
In an tuna su a yi masu kyakkyawar shaida. Amma ita gwamnatin tarayya kam gaskiyar magana muna ganin cewa akwai wani hannu wanda ke motsa wannan al'amari wanda ya fi ƙarfin shi shugaban ƙasa da makarrabansa.
Eh, ya fi ƙarfin. Subhanallah.
Da suna jin shawara dai da mun ba su shawara. To na kama alamu ba sa jin shawara. Da misali suna jin shawara, mu da mun ba su shawara, musamman ma da shi shugaban ƙasa din, akan cewa ya kamata ya fahimci cewa turawan yamma da makiya suna da program a Najeriya, suna akwai abin da suke so a Najeriya.
Na'am, haka. Gaskiya ne. A bayar malam ayi. Yawwa.
Kuma shi shugaba wanda ya gabata Jonathan ya yi musu daidai don ya fara musu aikin, bai kammala ba, ya zo ya yi ta'addancin da ya tsokani yan uwa, ya kashe yaran malam, ya kashe almajiran malam, ya ɗauki matakan ya ga bayan malam. Wannan ya sanya yan uwa aka tashi tsaye da addu'o'i, Kuma Allah ya karɓa addu'a din.
Gaskiya ne.
Ya zama ya yi bakin jini kamar gyaba, kuma har ma dai ya fita cikin walakanci. Wannan tafiya na Jonathan shi ne fa ya ba da dama Buhari ya zo.
Gaskiya ne fa.
Ba dan ya gama program din da suka sashi ba.
Lallai ko kaɗan.
Makiya.
Gaskiya ne fa.
Kasantuwan bai gama wannan program din ba, su kuma suna da program din su, suka karɓi reality dole cewa tun da dai Buhari ya yana da ƙarfi da karbuwa, to sun yadda sun miƙa mashi mulki din. To yanzu shine suke ƙoƙarin kuma karɓe wannan mulkin ta wata hanya, su haifar masa da matsaloli, su haifar masa da rigingimu, su haifar masa da rigingimun addini da rigingimun kabilanci da makamantansu. Ai kaga Biafra da ake magana a kudu maso gabas,
Eh, gaskiya ne fa. To.
Da ba su wani motsi, amma da kaga sun an motsa su kuma suna motsawa. Ai wannan yana da cikin zagon kasa.
Sosai ma kuwa.
Niger Delta da an ji saukin su, amma yanzu suna barazanan za su balle arzikin kasa na su da sauransu. To kuma ana cikin irin wannan mazugan su na zuga su, kuma sai kuma yanzu aka zo aka ce to su arewa me za a yi?
Subhanallah.
Arewa mafi yawan mazauna arewa musulmi ne, saboda haka su wane ne suka fi ƙarfi da tasiri? Sai aka cewa ƙungiyar abin nan harkar musulunci ta fi ƙarfi, ta fi tasiri, saboda haka gara a zo a yi maganin ta.
Na'am.
In aka ruɗa ƙasan aka abin nan, komai sai ya tsaya. Ƙarshe kuma sai ya zama ko dai ya zama bai ƙara komawa zaɓe ba, ko ma hawan jini ya taso masa ko ciwon zuciya ya mutu, su mai gurbi da wanda suke so, wanda zai ci gaba da aikin da baya ya fara bai kammala musu ba.
Subhanallah.
Wannan shi ne abin da ke abin da suna jin shawara kenan. Dan ko ba komai mutumin da yake da magoya baya kaman malam, to gaskiyar magana ta bashi akwai hatsari ba kaɗan ba.
Na'am, gaskiya ne. Sosai ƙwarai kuwa malam, gaskiya ne.
Kuma ba kamata ya taɓa malam ba, kamata ya yaba ma malam, amma ba shi lamban girma.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne sosai.
Matasa, miliyoyin matasa wanda yake inda an bar su da suna nan, su yan banga ne, wasu yan fasa gidaje ne, akwai wasu yan tare hanya ne, wasu, amma duk ya shiryar da su, ya nuna musu addini, kowa hankoransa ya samu yardar Allah, kowa hankoransa ya samu shahada.
Sosai. Gaskiya ne malam. Gaskiya. Na'am, gaskiya ne fa.
Yara ƙanana duk sun taso cikin shiriya da addini da hijabi mata. In ba a ba shi in dai adalci ake so da zama lafiya, in ba a ba malam lambar girma ba, to bai kamata a kai masa hari ba.
Wannan gaskiya ne tabbas ba. Gaskiya ne malam. To Allah ya saka da alheri, algafarta malam. Sai dai akwai wata tambayar da za mu so mu dan ƙara yi maku haka. Yawwa, shine cewa kamar muna dan jin wani jita-jitan cewa kamar ko yau ne haka ko yauwa, algafata mala, ina tambayar cewa wato akwai jita-jita haka da muke ji cewa wai ana cewa an kai su malam kotu.
To bismillah, kana iya yi.
To kamar waɗanda irin wannan jita-jitan ta kai ga kunnuwansu za su zo su ji wato me hakikanin al'amari kenan daga gare ku. Na'am.
To yanzu dai abin da suke yayatawa kenan, amma muna ganin kamar suna so su bayar da hankalin mutane ne.
Aha, na'am.
Saboda muna da mutane da suke sa ido akan wannan din.
Na'am.
Kusan sun ce sun kai shi a wani magistrate court a Abuja, wanda ke magistrate court a Abuja suna da yawan gaske.
Na'am.
Kuma duka akwai idanunmu a wajen wanda ke a ina ne, to duk dai bakin iyakar bincikenmu da iyakar sa idonmu, to ba mu ga dai wani abu mai kama da wannan ba.
Na'am.
To sai muna ganin kamar suna son su wawaitar da hankalin mutane ne. Akwai dai abin da suke so su cimmawa dalilin wannan din. Wannan shine abin da ke akwai gaskiya magana, ba a je wani kotu ba.
Gaskiya ne fa. Na'am, gaskiya ne fa.
Yawwa, ya zuwa yanzu dai wannan shine abin da yake ƙasa.
Na'am. To.
Kuma sai dai abin da ita gwamnatin take ta tanadi, tana ƙara ƙarfinta a jihohi. Motocin sojoji da ko'ina ana ta abin nan patrol, suna zare ma mutane idanu, suna barazana, wanda ya nuna kenan ba shirye suke su sassafto ba. Shirye suke a yi confrontation, abin da ke confrontation wato mukawama ko gaba da gaba, abin da suke shirye da shi kenan.
Subhanallah.
Kuma wanda kowa ya san cewa a cikin program ɗin harka ɗin nan babu wani abu mai kama da irin wannan, domin harka ce da take yaɗa kanta da hankali da ilimi.
Na'am. Gaskiya ne fa.
Ba harka ce da take yaɗa kanta da abin nan wato ainihin zumuɗi ko rashin natsuwa ko wani mai kama da haka ba. Wannan ma shi yasa mutane suka natsu, suke karɓa, suke saurara. Saboda ana magana ne na hankali da ilimi. Su kuma ba su da ɗaya daga cikin biyun.
Gaskiya ne fa.
Saboda haka sai suna ganin kamar in an yi mukawama din aka ko aka yi gaba da gaba za su yi nasara ko kuma za su kawo ƙarshen al'amari din.
Subhanallah. Gaskiya ne fa, subhanallah.
To wannan dai shine yanzu ya zuwa yanzu abin da ake ciki.
Na'am, to shikenan, Allah gafarta malam. To muna godiya da musharaka ku da kuka wato yi mana wannan bayanai.
To ina son ba ku shawara, ina son ba ku shawara, ya shawara guda. Ina son ba ku shawara.
Na'am, na'am, to. To Allah gafarta malam, na'am.
Na'am, muna sauraron ku malam.
Yawa. Yanzu haka ina kallon ka, ina jin abin da kake faɗa daga nan, daga talabijin ina nake jin abin da tambayoyin da kake mani. Saboda ba ni ji.
Na'am, to na'am, muna waice tamu tana da ɗan matsala haka wani lokacin.
Na biyu kuma Sautin ku yayi ƙasa, akwai buƙatar ku ƙara level ɗin sautin ku.
Na'am, to da kyau malam, insha Allah fa.
Insha Allah.
To da kyau in Allah yadda.
Muna gaisuwa. Maci Sheikh, gaisuwa na zuwa gare ku da dukkan yan uwa.
Domin mutum zai kure talabijin ɗin haka, amma kamar wanda yake nan waje ƙofar ɗaki ko na ba zai iya jin abin da kuke faɗa ba.
Na'am, to insha Allah malam.
Kuna buƙatar ku ɗan ɗaga sautin ku.
Na'am, to da kyau insha Allah fa, to da kyau.
Amma hoton ku tangaran lafiya lau.
Na'am, to alhamdulillah malam, insha Allah. To malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alhairi, Allah ya kuma wato magance mana wannan matsala, ya kawo mana ɗauki, ya mana maganin waɗannan azzalumai ya insha Allah. Allah gafarta mana, Allah ya saka da alheri insha Allah. Allah.
Ilahi ya rab, ilahi ya rab, ilahi ya rab.
Amin, amin malam, insha Allah.
Insha Allah, fi amanillah.
Fi ri'ayatillah.
Insha Allah fa, insha Allah. To alhamdulillah, Allah gafarta malam.
Na'am.
Kun dai ji wato yanda muka kasance tare da shi malam.
Na'am.
Na'am, wato malam ya yi mana bayani kenan wato kan abin da ya shafi yanda al'amura da suke tafiya kenan a Najeriya. Mun ji cewa dai wato kamar dai bayanin da kuke ta mana tun da su wato dangane da abin da ya shafi wato su dai mutanenmu na Afirka ɗin nan, wanda lallai ba sa ɗaukar darasi gaskiya, wanda lallai yanda duniya ta mai da hankali gaba ɗaya kaco kaf kan al'amarin Najeriya yanzu. Kaga kenan idan akwai hankali a gurin su jagorori, sun san abin da suke yi din, kaga wato bai kamata ya zama sun yi wannan abin da suke yi din ba kenan. Musamman a ce shugaban kasa a ce ya yi magana cewa shi wannan abin ya fi ƙarfin sa, lallai wannan shugaban ba da amfani kwata-kwata, ba da amfani. Kaga kenan kawai sun kawo shi ne sun ɗora shi kamar magana da kai mana dai su kenan. Kaga shi hoto ne kenan, suna juya shi kenan daga can. Don haka shi hoto ne a sama a matsayin shugaban kasa, har ma an kashi ana ganin cewa mai wani mutum ne babba, wani mutum ne mai kishin ƙasa, mai son talakawa, zai gina ƙasa. Ya zama menene al'amarin Najeriya gaba ɗaya an koma fata shine wa ita ce wannan gwamnatin da ake a yanzu a kanta. To yanzu ga shugaban yana cewa menene shi al'amarin ya fi ƙarfinsa. To kaga kenan abu ya fi ƙarfin shugaba a ƙasa, to kaga waye kenan zai magance wato matsala? Wane ne zai iya fuskantar matsalolin 'yan ƙasa, matsalolin cikin ƙasa, barazana da ke fuskantar ƙasa ya iya magance ta? Wane ne? Babu kenan. To don haka dai wannan abun wato Allah ya kiyaye ni kenan. To kasantuwar lokacin namu ana ce mana ya dan wato kamar gangaro kenan. Don haka akwai dai bayanin da kuke dai na su Ahlul Baiti yau salamullahi alaihi, wanda za mu ga cewa yan uwa a Najeriya suna tabbatar da wannan koyarwa din. An fito da makamai, an zo an girke a gabansu, an karkashe su, amma ba wanda zai ce ko soja ɗaya sun rauni. An je gidan su malam an kashe dukkan yan uwan da ke kan wannan layin, har sai da aka je ƙofar gidan su malam ana kashe mutane, nan suka kare. Aka shiga gidan su malam aka kakkashe wasu, aka harbi su malam, har da yara guda uku har ila yau suka ƙara yin shahada bayan uku na shekarar da ta gabata. Yanzu uku sun ƙara shahada cikin tara, yanzu shida sun tafi, saura nawa? Saura uku. Ka gani wato kenan kaga abun malam, kun ga menene kenan a nan gurin kenan?
Haka ne, shine zancen da muke yi. Kaga duka wannan inda ana kan makarantar nan na Ahlul Bait da wannan bai wakana.
Na'am, gaskiya ne fa.
Don kaga yanzu haka ana ba mutane tsoro da shi'anci shi'anci. Ina da yaƙini inda gwamnatin Najeriya Buhari yana kan makarantar nan na Ahlul Bait, da ba wani makhluki da zai girgiza shi, har ya juya shi yayi abin ba yi.
ya girgiza shi ya juya shi, Gaskiya ne.
Saboda in dai ka shiga wannan makarantar, ko ba Yahude ya sani, ya san wannan shi kenan.
gaskiya ne,
Yau haka inda shugabannin Najeriya za su tashi su yi ma kansu adalci, su yi ma 'ya'yansu da jikokinsu nan gaba adalci, wallahi da sun koma akan makarantar nan na Ahlul Bait. Don wannan makarantar shi zai kare hakkin 'ya'yansu da jikokinsu.
Na'am, gaskiya ne fa wannan, gaskiya ne fa.
Don yau aka Bukhari inda yana kan makarantar nan na Ahlul Bait, da ya san inda zai jingina.
Wannan gaskiya ne.
Ba wani makhluki duniyan ga da zai juya shi yanda ya ga dama, amma da yake ba shi kan wannan makarantar sai sa abin ya fi ƙarfin shi.
Na'am, gaskiya ne.
Amma inda ya tashi kan makarantar Imamu Hussein, kan Imamu Ali, da ba wanda zai juya shi. Sai sa na yi zance cewa makarantar da koyarwa Ahlul Bait ni'ima ne akan me?
Akan shi dan adam gaba ɗaya.
Gaba ɗaya, sawa'in Kirista ne, musulmi ne, menene, duka rahma ne.
Na'am, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma da yake mai ba su kan wannan koyarwa. Sai sa zancen da muke akan tambayan ku na biyu, cewa ana ba mutane tsoro, ana firgitar da mutane kada ku kusanto da makarantar na Ahlul Bait, wa zai ci amfani a wannan rashin kusantowa?
Gaskiya ne. Bayahude ne zai ci amfanin sosai ko fa.
Saboda idan kuka kusanta da Ahlul Bait, rayuwanku zai sake.
Na'am, gaskiya ne.
Shi yana son ku yi rayuwar dabbobi ne. Ahlul Bait kuma suna son mutane su yi rayuwar mutunci. Mutum kai khalifan Allah ne a ban ƙasa.
Doron ƙasa, na'am.
Makomanka Allah aljanna ya maka. Amma idan ka bar alayen Ahlul Bait da koya Ahlul Bait, ka shiga cikin wannan abin da ake Najeriya, menene makomanka?
Na'am, gaskiya ne, lallai sosai.
Wallahi yau wannan suka yi wannan abin sun san kiyama suna da magana tsakaninsu da Allah.
Na'am, wannan gaskiya ne.
Ka tambaye shi ka ce, malam, abin da ka yi ga kiyama ka wuce shi da kai sha sai yana da matsala.
Sosai sosai.
Amma me kai su suka yi wannan? Ba su kan makarantar nan na ala ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am, gaskiya ne.
Salbidi da haka annabi da ya haɗa Qur'ani da alayensa, yanda Qur'ani yake jazaban mutum, haka alayen annabi suke jazaban mutum.
Na'am, gaskiya ne.
Sai sa duk wanda ya fahimci sai ya narke.
Na'am, gaskiya ne fa, sai ya narke cikin san su da gun su.
Cikin san Saboda shi ni na wanga zance ba wuri da ba wuri biyu, mu Afirka, wallahi abin da zai cece mu a cikin rayuwar da muke ciki, talauci da rashin gaskiya da mene, su ne alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, gaskiya ne fa. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am, gaskiya ne fa.
Ka duba Amirul Mu'minin salamullah alaihi, mutum ya zo wurinsa.
Na'am, to lokacin namu
Eh, to bari dan koda abin ga mutum da ya zo wurinsa ya kasance Ya kunna kandil yana amfani da shi wuta.
minti ɗaya ba haka.
Da mai shi ya zo wurin sai tambaye shi, lamarin musulmai kawo ka ko lamarinka? In dai lamarinka ne, sai Amirul Mu'minin ya kashe.
Na'am, gaskiya ne so.
Idan muka koyi wannan abu, wannan koyarwa, malam, ina za a samu talauci?
Adalci kenan, adalci. Na'am, gaskiya ne, ba zai yiwu ba sosai.
Ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne fa. Wato a bukatarka da ka zo da ita ba a hukumance ba, wannan buƙata ce ta kashin kai tsakanina da kai. Don haka yanzu a adalci shine mai ba za mu yi amfani da abin da ya shafi haƙƙin al'umma ba, sai dai yanzu mu magana tsakanina da kai a cikin duhu kenan.
A cikin duhu.
Allahu akbar, na'am, gaskiya ne.
To ba san wannan makarantar ba.
Na'am, gaskiya ne.
Saboda shi mu kira muke ma al'umma, wallahi alil bait rahma ne ga dukkan halittu.
Na'am, gaskiya ne.
Saboda shi cewa da ake kada ku ji su, ka ku ji su, in baka ji su ba to rayuwanka yanda zai zama kenan.
Na'am, sosai, gaskiya ne ba. Algafata malam, to alhamdulillah muna matuƙar godiya da wato halattuwa wannan zama da kuka yi. Kamar da yadda muka ambata, shehin malamin namu yana daga cikin manyan malaman mu wanda muke alfahari da su a wannan wato gari na birnin Kum kenan, wanda kuma insha Allahu su ne manya-manyan malaman da haila yau za mu yi takama da su, mu alfahari da su a wannan makaranta a abin da ya shafi wato nahiyar mu ta Afirka. Don haka dai kun ji bayanan su malam masu matuƙar gamsarwa kan abin da ya shafi wannan makaranta ta Albaita alaihi salatu wasalam, da kuma tambayar mu na farko da muka kawo kan abin da ya shafi yankin mu na Afirka, matsalolin da yake fuskanta, sannan muka gangaro kuma kan ita wannan makaranta me yasa take bunƙasa, me ya kai ta ga haka, wanda muka ji cewa wannan makaranta kasantuwar ta ɗora akan hankali, ka gani, akan hukunci na hankali, hankali yana karɓar duk abin da yake ingantacce, sannan kuma haila iya ya dace da fidirar ɗan adam, wato yanda Allah ya halicce ka ya ɗora ka a kai, ta yanda duk abin da Allah ya halicce ka akai yana zuwa gurin ka, za ka yi me, za ka anshe shi ka ji ya yi maka daidai. To da haka wannan makaranta akan haka take tafiya. Saboda me? Saboda Allah maɗaukakin sarki shi ne ya aiko mana da saƙo ɗin da manzo ɗin, sannan shi ya ce mu riƙe wannan makaranta mu basu ahlul baiti alaihi salatu wasalam ta bakin shi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To don haka dai wannan makaranta da gaske ita ce tsira ga duk wanda yake neman tsira, wanda kuma ya zama ba neman tsira yake ba to kaga wannan ya rage nashi. Don haka dai ala'ayi halin wannan wato mai saurare sai hukunci kenan. Sannan kuma akwai baki da suka halatto, kama akwai farfesa shi mai gandi kenan, akwai kuma shi malam daga Katsina, Malam Yakubu Yahaya, muna yi masu godiya, Allah ya saka da alheri. Malam kuma muna yi godiya, Allah ya saka da alheri da halattuwa wannan zama da kuka yi. Kuma masu wato sauraro muna matuƙai maku godiya da wato lokacin ku mai tsada da kuka aje komai kuka tsaya kuna sauraron wannan shiri na, muna yi maku fatan alheri da fatan za mu haɗu a wani shiri na gaba. Anan muke cewa da ku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.